Mai tambaya ta farko yana cewa gaskiya ne idan mutum yana karanta suratul kahfi a kowace juma'a zai rabu da talauci? Ba gaskiya ba ne. Wani ya haddace Qur'ani ma yana cikin talauci, ba wai suratul kahfi ba, ba haka ba ne ba. In dai karanta suratul kahfi kawai mutum, to wanda ya haddace fa. Wato mu ɗauki ayoyi na Alqur'ani ana karanta su ne dan neman lada, ba wai dan mutum yayi kuɗi ba a duniya, dan ka samu kyakkyawan sakamako a lahira, dan ka gyara zuciyarka, imaninka ya haɓaka, kuma ayyukanka na gari su yi kyau, sai ka mutu sai ka shiga aljanna. Amma idan ka karanta kana son a baka a madadin lahira wani abu a nan gidan duniya, Allah bai tsara haka ba. Amma da suratul kahfi sunna ne karanta ta ranar juma'a, wanda duk ya karanta ta ranar juma'a ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dace da lada da aka yi tanadi ga wanda ya karanta ta din. Amma ba ta yanke talauci, da ita da izawaka da waye duk ba su yanke talauci. Wannan yana cewa akan samu waɗansu daga cikin musulmi sukan bayar da gidajensu haya ga waɗanda ba musulmi ba. A wani lokacin su waɗanda ba musulmi ba sukan mayar da wannan gida ya zanto ɗakin ibadarsu, kuma shi mai gidan ya sani. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Bayar da haya ga wanda ba musulmi ba ba laifi ba ne cikin addinin musulunci, amma idan ka san in ka bashi haya zai mayar da gidan hayarka ɗakin ibadarsa, ko ya mayar da shi mashaya inda za a rinka sayar da giya, ko ya mayar da shi wurin zina inda zai ajiye matan banza ana zuwa ana zina da su ana ba su kuɗi, ko ya mayar da su wani wuri na ajiyar kayan laifi, fataucin muggan ƙwayoyi. To wannan ko musulmi ne ma bai halatta ga bashi haya ba in zai ɗaya daga cikin waɗannan ababen, ballantana kuma wanda ba musulmi ba ya zanto min babi aula. Da haka lalle mu zura ido mu gawa muka ba haya ko me zai yi a gidajenmu. Duk mutumin da ya kasance zai yi amfani da gidanka ko shagonka na haya wajen wani aiki na sako, kuma duk da haka sai ka bashi, duba da cewa kila zai fi baka kuɗin haya masu tsoka, to ka tabbatar ka yi ta'awuni akan al-ismi wal udwan. Ubangiji ko ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan aikin sako, kar ku yi taimakekeniya da juna akan dukan wani aiki na ƙetare iyakar Ubangiji. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma ya la'anci mutum guda huɗu cikin hadisi. Mutum na farko wanda ya yanka da sunan wani ba Allah ba. Mutum na biyu mutumin da ya zagi mahaifansa. Mutum na uku man awa muhdisan, wanda ya bayar da mafaka ga mabarnaci. To kako yana daga cikin ba da mafaka ga mabarnaci ka bayar da gidanka haya don a yi ayyuka na ibada na wani addini ba musulunci ba, ko kuma don a rinka sayar da barasa ko wani abu. Sannan kuma mutum na huɗu man ghayyara manar al-ard, wanda ya canza kan iyaka ko ta floti ko ta ƙasa ko ta gida ko ta gona don ya shiga gonar makwabcinsa ko flotin makwabcinsa. Wannan duk Allah an ce su cikin hadisi. Da haka dai masu gidajen haya sai su yi hattara, su tabbatarwa za su ba hayar gidansu ko shagonsu. Wannan kuma yana cewa azumi yayi da rana sai yayi barci, ko da ya farka sai ya samu yayi mafarki, duk wanda na jiki. Me hukuncinsa? Azumin ka dai yana nan lafiya kalau. Idan ka tashi sai ka yi wankan janaba don ci gaba da sallolinka, amma hakan bai shafi azumin ka ba, azumin ka yana nan ba abin da ya shafe shi, dan mafarki ba ya kare azumi. Wannan yana cewa mutumin da baya da mazakuta ya iya limanci, sannan makaho zai iya wa masu ido limanci, da gurgu da kuturu za su iya yin limanci ga waɗanda suke masu lafiyar gabbai, ko kuma sai ga 'yan uwansu. Kila wannan abin da ya ja wannan tambayar dan ishara da na irin nan cewa mutumin da yake baya da mazakuta akan wani kauli ma ko limanci ba zai ba. Na ce akan wani kauli da ya shiru, amma ban yi tarjihi ba, ban ce wanne ne zance mai ƙarfi ko mara ƙarfi ba. Wato asali a cikin addini shine dukkan wanda sallarsa ta inganta shi kadai, to in yayi tare da jama'a kuma ya halatta. Mutumin da baya da mazakuta idan yayi sallah shi kadai ta azhar ko ta la'asar, sallarsa ta yi, matakar ya take sharuɗa ta yi. To haka idan ka bi shi baya, ko da duk garin nan suka bi shi sallah baya, sallar su ta yi. Amma ana maganin cewa a naɗa shi ya zanto limami ratibi na dindindin, bayan ko an san baya da mazakuta, to shine waɗansu malamai suke ganin babu kamala ta tare da shi, da haka bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Amma dai zance mai inganci shine dan yayi wa mutane sallah ko limanci babu laifi. Haka ko makaho idan yayi wa masu ido limanci, haka kuturu ko gurgu idan suka yi wa masu lafiyar gabbai limanci, dukkan su sallar su ta yi. Abin da ake buƙata iya sallah din shine abu mai muhimmanci, cika sharuɗanta da cika dokokinta, ruku'i mai kyau da sujada mai kyau da kuma lafiyayyen karatun Qur'ani. Wannan shi ake buƙata a wajen sallah ko limanci. Wannan kuma yana magana akan yana yawan wasuwasi a cikin sallah.
Yaya zai yi rabu da yawan wasuwasi a cikin sallah? Mutum yakan iya korar wasuwasi a cikin sallah ne gwargwadon yadda sallarsa ta yi kusaci da sallar annabi. Duk mutumin da sallarsa ta yi nesa da sallar annabi, to zai ci karo da wasuwasi mai tarin yawa a cikin sallah. Manzo Allah ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." A cikin sallah sai ya koya mana da mun yi kabbara, bayan mun tabbatar mun fuskanci alƙibla, abu na farko da za mu iya yi du'aul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Kaga addu'ar buɗe sallah kuma nau'i ce daban-daban. Manzo Allah ya koyar da ita a salo daban-daban, wanda duka iya sai ka ɗauka kai. Mafi shahara ko mafi inganci shine abin da ya tabbata cikin Bukhari: Allahumma ba'id baini wa bain khataaya kama ba'adta bain al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma naqqini min al-khataaya bil ma'i was-salji wal barad. Ko wannan ko wata wadda ka iya. Da kayi du'aul istiftah sai kai isti'aza. Siga ta isti'aza da manzon Allah ya koyar: a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan isti'aza ita ce take korar shaytan a cikin sallah. Idan ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai basmala, daga nan sai karatun Fatiha. Sannan goshinka na idan ka na kallon inda zaka ɗora goshinka, baka kallon dama ko hagun ɗinka. To kaga cikakkiyar tsayawa da kamala, ga karatu mai kyau. To gwargwadon yadda ka tsare waɗannan ladubba na sallah yadda manzo Allah ya koyar, gwargwadon yadda zaka rabu da wasu wasi. Ta iya kuma Allah ya jarrabe ka, ka yi ƙoƙarin kiyaye adab din da komai da ake buƙata gwargwadon yadda ka iya ko kai koya daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wasu wasi ya riƙa zo maka lokaci bayan lokaci. To duk lokacin da wasu wasi ya zo maka kana cikin sallah, sai kai isti'aza. Manzo Allah ce kai isti'aza ka tofa hagu har sau uku, insha Allah shedan zai tafi ya barka. To wannan shine abin da zaka yi. Ƙoƙari kai ƙoƙari ka koyi sallah irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan duk da haka wasu wasan ya ci gaba da damunka, to kana cikin sallah ya halatta kai isti'aza ka tofa hagun ɗinka, a'udhu billahi ka tofa hagun ɗinka, ya halatta. Hadisi ya nuna haka. Ko da yake waɗansu malamai sun ce idan mutum ya tofi a cikin sallah to yayi ƙari, sujadan ba'di ta kama shi. To ƙarin mai suka ce an samu ƙarin ta da fa dan ya ce tuf. To amma ai tuf ba zance ba ne ba, idan kuma zance ne to wani yare ne? Hausa ne ko Kanuri ne ko Fulatanci ne ko Yarbanci ko Turanci? Tuf haka ba kawai tofar da yawo ne, wannan ba magana bace. Da haka ba wani ƙari da kai cikin sallah. Ko bin umarnin manzon Allah kai, dan ya ce kai tofi idan shedan ya dame ka. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa na ji magana da kai dangane da sharifai, to ina so in tabbatar maka da cewa sharifai wanda wuta ba ta cin su a nan garin ma in kana so ne zan kawo mutum 1000. Abin da yake cewa ya ce wai da wuya ka samu wani gida daga cikin gidaje na Kanuri inda babu sharifi. Haka ya ce, ya ce da wuya ka samu family inda babu sharifi a cikin su, wanda dai za a samu wani mutum ɗaya zakka wanda wuta ba ta cin sa. Wani ma zai zo ya sa hannun shi a irin ramin da ake sa ƙwallon tarki, ba abin da zai same shi. Kuma babu wani magani da suka sha, haka Allah ya yi su. Haka ya faɗa, ban sani ba ko wace shaida ya su ko ne za ku ba da shaida. Ni ba ta ne ba a samu masu da'awar shariftaka ba. Wannan kan ya kamata ka tabbatar cewa a Kano nake, a Kano kuma har akwai unguwar sharifai da sarkinsu da sakatarensu. Ka gani? Ashe sun fi Kano yawa kenan. Unguwa ce guda sunanta unguwar sharifai, ko ba haka ba? Akwai shariftaka ta cewa mutum ya ce shi jikan annabi ne, a yi da'awarta. Wannan ita ce muka na faye zafafa magana a kanta, domin mutum ya yi da'awar cewa shi jikan annabi ne ba tare da tarihi na salsalar iyayensa ya nuna haka ba, ƙarya ce cikin addini. Kamar yadda da'awar annabta ƙarya ce, to haka da'awar cewa ni dangin gidan annabi ne ƙarya ce cikin addini. Da idan mutum ya yi wannan ya jawo wa kansa falalar da baya da ita. Domin duk wanda ya zanto cikin Ahlul Bait, kamar yadda na faɗa, akwai hukunce hukunce da suka shafi cikin addinin musulunci. Ciki akwai sashi cikin salati, don lokacin da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ta shafe shi. Sannan kuma ba za a bashi zakka ba, ba zai ci sadaka ba. Amma abin mamaki yau masu da'awar su jikokin annabi ne, duk zakka su suke karbewa, duk sadaka su suke bi suna karɓa, kuma sun ce su jikokin annabi ne. Kaga sun kare ka'idar gidan. Amma maganar ka na cewa wani wuta ba ta cin waɗansu, wallahu alam, wannan zancen naka sai an bincika. Amma dai abin da na riga na sani wanda na karanta a karance kuma na faɗa a ran nan shine galibin waɗanda zaka ga suna wasa da wuta ba ta cin su sun fito su yi da'awar shariftaka, su wuta ba ta cin su, amfani suke da waɗansu magunguna.
Waɗansu ma tsafi suke, waɗansu ma sihiri suke, wannan tabbas na gani. Ina jin na taɓa baku labarin wani sarkin sharifai ko ne, wato wani mutum ne a nan cikin Najeriya ne, sai je Nijar. Da ya je Nijar sai ya ƙarya ce shi sharifi ne. Sai aka ce ga sarkin sharifan gari kaza ya zo. To a garin kuma duk al'ada duk shekara ana wani wasa na wuta inda makera suke zuwa a hura wuta su rinka shiga ciki, ko a sa ƙarfe ya zafi ana ɗaɗɗarawa a jiki. To sai aka ce to ga sarkin sharifan gari kaza ya zo, ya kamata a gayyace shi. Shi bai sani ba, sai ya je a bisa rashin dace. Ya je yau yayi da awar shariftaka, kuma gobe ake wasan wuta a garin, kuma ƙarya yake, shi ya sani. Aka hura wuta fa, duk kowa yana ta wasa da wuta cikin makera, wanda ake jira kawai sarkin sharifan gari kaza, ba na son faɗi sunan garin. Wuta tana ce, aka rasa yadda za a yi, cikin sai ɗururuwa ya rasa yadda zai yi. To ɗaya daga cikin sharifan garin wanda yake yana a cikin irin masu sun shahara da tsafi, shi ya san cewa wannan ƙarya yake. Sai ya ce akwai yadda za a yi, za mu fita ni da kai, akwai abin da zan baka wanda wutar ba za ta yi maka komai ba, sai dai kawai kar ka ji tsoro, amma idan an tashi duk abin da ka samu za mu raba daidai. Ya ce eh, ya yadda za su raba daidai. Shi da yake san ma ai shi ta Imrul Qais ce wa qad tawwabtu fil afati hatta raditu min al ghanimati bil iyabi, so yake ma a dawo lafiya ba wai a samu wani abu ba, ko ba haka ba? Raditu min al ghanimati bil iyabi. Da haka sai ce a tafi, da aka tafi sai ya bashi wata sanda ya riƙe. Wato ya ce shi da ya taho gaban sa na faɗuwa, ya sa irin doguwar hular da na faɗa muku ja, ana cewa ga sarkin sharifan gari kaza. Da yayi haka da sanda ya nufi wutar, sai wutar ta matsa baya. Kaga tsafi ne wannan. Ya nufe ta sai ta tsaro baya, aka ce lalle wannan kan ba dama ne. Da aka yi ta kyautar kuɗi da menene da sauransu. To kaga waɗannan ai duk matsafa ne. Haka kawai sai mu ce maka wannan sharifai ne ko jikokin annabi ne?
Na'am.
Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu.